Ni ce dai wadda na taɓa kawo kukana a nan ɗakin. Na akan ina bizinin da wani ya sani kwantaran na ice, na kai mashi ice har na 1,160,000. Daga baya da sunan zai tura man kuɗi. Kullum ina zuwa, ina zuwa har tsawon wata 5 babu wani labari. Daga ƙarshe ma sai ya ce mani ai bai kira ni ba, sai na ce na zo neman haƙƙina ne, ba kira na kai ba. Na dai gaji da biyar shi, na kai shi police station na Kado Fish Market, an kira shi ya zo ya ce ranar wata Juma'a zai ban kuɗi. Har tsawon wata 2 babu kuɗi, ba labarinsu. Ba ni ne zan kira shi a waya ba zai amsa ba. To dalilin da yasa na ɗauko ƙorafin na zo na kawo shi nan kuka na gare ku, wanda kun kirawo shi a waya kun tattauna da shi, kuma babu wani kyakkyawan magana. Shi ne muka tashi muka je na kai su ɗan Hajiya saye ɗin. Suka je suka yi tambaya suka duba, lalle an ka tabbatar masa da cewa tabbas ina biya kuɗi kuma ni ke kawo ice.
Wato an samo hujja kenan.
An samo hujja. Daga nan sai muka biya police station, sai aka ce to bari a sa polisawa a wurin don domin a samu kama shi. Kullum polisawa nan wajen an ba mu security ya kai guda uku. Mun je, sun je, sun je, sun je, sun je. Ba a samu kama shi ba. An kira shi a waya, sun kira shi a waya ya yi so 10. Kullum dai yadda yake man ƙarya haka yake masu. Na zo ma har na ce na gaji, saboda domin duk har na fara sai da ƙaddarorin kuɗi na saboda ina ɗauke da yara marayu waɗanda nake tahiyar da rayuwarsu ga su nan.
Yi magana da abun.
Waɗanda nake tahiyar da rayuwarsu na makarantarsu. Har na zo na haƙura. To a haka dai nake ta zuwa police station ɗin, police station ɗin, har shi DCO ɗin wurin ya bani shawara na cewa to su fa sun yi, sun yi, mutunan ga ƙarya yake masu kullum. Har ransu ya ɓaci sun aika mai da test na zagi. Yanzu ya na gaza ai, sai wasu suka ba da shawarar cewa sai dai a yi tracking nashi. Sai na ce to shikenan, in sun ga haka zai yiwu a yi, ana kuma yi, sai sun ka yi. Sai an ka ce yana diye diye ga wurin zaman shi. Da sun ka bi wannan tracking ɗin sai ga shi kau sun kamo shi. Sai sun ka ce in zo in duba shi ne. Na tashi na tafi police station, na ce lalle shi ne. Da na je na gan shi saboda murna da farin ciki ban iya magana ba sai na yi kuka.
Allahu Akbar.
Sai na yi kuka, na ce Ustaz, ka cuce ni, ka zalunce ni, ka kuma wahal da rayuwata. Allah ya isa tsakanina da kai. Sai an ka ce in bar wannan magana don ban iya ba da amsa ba. Sai an ka mai da shi an ka ruhe. To ana nan, ana nan. Da safe sai an ka ce man in koma gida. Sai na koma gida. Da safe na tashi na tafi. Sai ya ce yana son ya gani. Sai ya gani, sai ya ce mana yana roƙona dan Allah, dan Annabi in yahe mai in mai wasu wani ahuwa. An ka ce in faɗi kuɗi na, na ce 1,170,000, sannan kuɗin moto na taransifar da na kai nan zuwa nan, na kashe kuɗi sun kai naira 50,000. Ga na kirakin ɗinku da kun kasa, shi ma naira 30,000. Aka yi lissafi kuɗi sun ka tashi 1,260,000. An ka zo sai sun ka ce za su aje naira 300,000 domin a ba su shi beli. An ka kirawo Ahmad Isa da ɗan Hajiya, sun ka ce a aka a sake shi. A bari gobe suna nan ta ɗan Hajiya ya zo da kwa Aminu. Sun ka zo an ka fito da shi. An ka ce kai yanzu kai ne kake ta wahal da mutane irin haka. Sai ya ce a yi haƙuri.
Bayan kiran da aka yi mishi ma a zo a yi sulhu.
A yi sulhu bai zo ba.
Kada ma abin ya Ga haka.
Kada abin ya kai can. Eh, sai ya ce a yi haƙuri, ƙaddara ce. Sai an ka ce kai ga kamalaka da mutuncinka da yadda ka hito ustad, ka ba mutane kunya. Nan dai suka Aminu sun kai ta mai faɗa, yana ta roƙonsu, yana ta roƙonsu, sun ka ce a'a. To yanzu dai daga ƙarshe Sun zo sun aje ₦900,000. To abin da yasa an ka ba da belin shi da ba su cika kuɗi ba, rashin lafiya ya kamu da ita wurin.
Na'am.
Eh, sai an ka sun ka kawo wanda ya tsaya musu, wani ma'aikacin gwamnati, shine an ka kirawo su ɗan hajiya, an ka ce za a ba da belin su, shine an ka ba da belin shi.
Na'am.
Don haka alhamdulillah, alhamdulillah, na gode ma Allah, na gode ma wannan gidan rediyo da mai gidan rediyo nan. Ubangiji Allah kai mai albarka.
Amin.
Allah shi ƙara ɗaukaka ku.
Amin.
Allah shi tsare ku da tsaron shi. Allah ya saka mashi da mahihicin alheri.
Amin.
Duk ma'aikacin da annan wurin, Allah ka bashi tallafi da taimakon Allah.
Amin.
Allah shi tsare shi. Na gode, na gode. Yanzu an yi alkawali da su bayan wata ɗaya shi wanda ya yi beli ne za su kawo kuɗi ₦360,000.
To. Na'am. Kuɗin ne za a nuna mana?
Wannan an tura man ta akawun Asama'u.
Eh, yi
Nawa an ka tura maki?
Ina Asama'u ta fito
Fito.
A bata abun magana. Ikon Allah. A wani police station ne aka tsare shi?
Na Lafkan.
Ok, na Life Camp.
Eh, na Lafkan.
Na ji labari cewa akwai
Wannan ita ce babbar yarinya tawa.
Allah.
Wadda nan take Tawa ce, har university ta fara.
Ake ce wannan?
Shekara ɗaya ta rage kuma.
Ake ce wannan?
Aisha Hajara.
Dan Allah fito da su 'ya'yan nan.
Fito.
Masha Allah, ji kyawawan yara. Malama, dan Allah dan Annabi kake ce mu 'ya'yanki ne wa'annan?
Su biyar suke, akwai ma maza ta
Kai, dan Allah a tashi a tafa mata.
Su biyar suke.
A tashi a tafa mata.
Shekara 13 da mutuwar mahaifinsu ni ke doka nauyin yarana kuma da sana'a.
Allah, a tashi a Allah sarki.
Ban taɓa maula ba ko zuwa wurin wani. In ba wannan karon da ya kwantar da ni ba, ba a taɓa koro man ɗaga magana biyan kuɗin makaranta ba. Kuma duka ɗinsu teloli ne. Babu ɗinkin da ba za su yi ba, ya rasu.
Mai gidanki fa? Allahu akbar.
Ni an riƙe da su shekara 13.
Kai, dan Allah ku tafa
Kuma har yanzu suna karatu.
Gaskiya.
Akwai maza guda biyu.
Na yi miki jinjinan ƙoƙarin namiji.
Ban taɓa zuwa maula wurin wani ba ko taimako ko sana'a ta, ni ka ɗauka nauyin yarana da karatu. Kuma duka ɗinsu ba wanda ban koya aikin ɗinki ba. Ba wanda bai yi freedom na aiki ba.
Kai, dan Allah ku tafa mata.
Sai bana da an ka koro man yaro na shi ne auta, kwanan shi 3 da haihuwa.
zauna.
Baban ya rasu. Kan an ka kawo man takardar biyan kuɗin makaranta, sakamakon ina zaune ba ni sana'a, shine kawai na sana kasa biya. Amma duk shekarun gada an kai ni ka biya. Duka ɗinsu suna bari boarding school. Guda tawaye na maza suna Kefi, suna karatun Islami da boko.
Masha Allah, gaskiya ina jinjina miki.
Ga babbar su nan Shekara guda ta rage ta ƙara university.
Ikon Allah, wace ce cikinsu?
Ga ta nan.
Sunanki?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Sunana Asma'u Suleiman.
Asma'u Suleiman.
Eh.
Shekaranki nawa?
Shekara na 25.
25. Ikon Allah, dan Allah ba ta abin magana. Sunanki?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sunana Hajara Suleiman.
Hajara Suleiman?
Eh.
Eh, dan ki sa abin da kyau. Kina jami'a ne ke ma?
A'a, ina secondary school ne.
Oh, to shekaranki?
Shekara na 18.
To a ba mu na bayan.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Sunana Aisha.
Aisha, ɗan matsa baya Aisha ta zo gaba. ‘Yata kenan. Aisha, shekaranki nawa?
14.
Eh, ki kalle ni nan. 14. Kina wace aji?
Ina SS1.
JS1.
SS1.
SS1. Allah shi raya ku. Allah ya muku albarka.
Ba Asma'u, yi bayanin kuɗi.
To, amin.
Yadda mahaifiyarku ta yi muku wannan tarbiyyan, Ubangiji Allah ya sa ku tafi da wannan tarbiyya har ɗakin mazajenku.
Amin.
Allah ya ba ku maza na gari.
To, amin.
Allah ya ɗaukaka ku.
Amin.
Gaskiya ku ci gaba ma mahaifiyarku da addu'a, babu abin da za ku saka ma mahaifiyarku illa ku yi mata ladabi da biyayya. Dan Allah dan Annabi kada ku ɗauko duk wani abu da zai kawo mata kunya. Kun dai gan ƙoƙarin namijin da take yi.
Akwai lokacin da nake kuka da yan riƙe man kuɗi, nake kuka ina ce musu zan gudu in bar su. Haka za su zo su kwanta cikin jikina. Suna kuka ina kuka.
Suna faɗin, "Mama, kake ta hike ban mu, ke kaɗai kin ka rage muna." A haka zan zo in shahe hawaye na. Ƙawata ta zo ta bani haƙuri, sai in ce sai in ce da mutuwa, na ce da na san babanku zai mutu ya bani cikin wannan yanayi, da na roƙi Allah ya ɗauki raina kan da na ci.
Zauna, zauna,
Haka mutane ne kai taiman nasiha, saboda sanadiyar rashin sana'a wajen wata 6 na shiga damuwa. Wanda yanzu haka koma wannan da za su yi firiza ta na ɗauka na sai na salame su zon ka makaranta.
Ga Allah ɗan dakata ga Oga ɗan Hajiya. Oga ɗan Hajiya, ina wuni?
Na wuni, Anti Maryam, in za a gyara.
Lafiya ƙalau. Na a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Anti Maryam.
Na'am ɗan Hajiya, barka da shigowa.
Sannu Aiki da duk wanda yake cikin ɗakin shirye-shiryen da ma waɗanda suke waje suke sauraron mu baki ɗaya.
Na'am.
Anti Maryam.
Na'am.
Da fari dai kin ga mama.
Na ga mama.
Kin ji wani ɗan takaitaccen abu game da mama.
Na'am.
Anti Maryam, mama da kike gani, ki duba 'ya'yanta. Duka 'ya'yanta irin wa'innan maman irin su ne ya kamata a dinga yaba mawa a faɗin duniya baki ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Duka 'ya'yan mama ba wanda ta bari a wulaƙance. A haka da wannan abin da take yi wanda aka zo aka cutar da ita a kai, da shi take ciyar da yaran nan, ta kuma sa su a makaranta, kuma ba su zama ɓata gari ko kuma ta ba su sun yi garari a titi ba.
Allah sarki.
Anti Maryam, abin ɗauka da kuma darasi a cikin rayuwar mama shine yanda ta kintsa yaranta.
Ƙwarai.
Anti Maryam, ita take zuwa tana ɗauko itacen nan tana sawa a mota a lokacin da take kai ma bawan Allah nan. Akwai sanda mama ta tafiya ya kai na tsawon minti 40 a kafa saboda ta je kawai ya bata naira 30,000 za a yi karamar sallah ya hana ta.
Oh Allah.
Amma Anti Maryam, mama ta ci gaba da baki labari, za a kai inda zan faɗa miki su ma 'yan sandan da suka yi ƙoƙari a tafa musu da Allah kuma a yaba musu, saboda wannan karan sun yi abin da ya kamata a yaba musu.
Sosai.
Saboda haka Anti Maryam, mama ta baki cikakken bayani a hankali, ba sai ta ma yi, ba sai ta wahalar da kanta ta yi sauri ba.
Ƙwarai.
Saboda mutane da suke saurara su fahimci cewa wani lokaci mace tana da raunin da ya kamata ne a dinga taimaka mata, kuma mazajen da ba su tausayin mata sai dai ai Allah wadai da su.
Ƙwarai.
Abin Allah wadai ne da su.
Sosai.
Na gode, Anti Maryam.
Mun gode sosai ɗan Hajiya, a tafa ma ɗan Hajiya. Mun gode matuƙa.
Anti Maryam, a waɗannan yaran da kika gani, a duka ɗinsu yanzu da na kawo ƙaramin su na gwada maki talkamin da na kai shi koya da jakka. Wallahi an kin ga talkamin za a iya sayan su wasu 20,000, 30,000.
Bai mama?
Duka shekarar shi 12.
Ɗan Hajiya ya ce mun ko yanzu ki kwantar da hankalinki, saboda wannan ƙorafinkin nan da abin da kika fuskanta a rayuwa gaskiya nasiha ne sosai ga al'umma, kuma ya ƙara wayar da al'umma da shugabanninmu da cewa akwai matan da suke buƙatan taimako. Mama, irin ki fa suna nan da yawa fa. Ke ne Allah ya baki iko kika fito nan kika yi kukanki. Akwai waɗanda suke fuskantar abin da ya ninka ma naki, amma babu inda za su samu taimako.
Haka ne.
Kuma ina roƙon Allah, Allah ya sa yadda kika fito haka kika yi magana, haka su ma za su fito su yi bayani, domin gaskiya ya cancanta a ce yanzu a da manya da ƙanana a tashi a fara taimaka ma mata.
Anti Maryam, a wannan sana'a icen don in ga na tafiyar da rayuwata, na sha dukan ruwan sama. Idan na sa hijabi na shiga daji kwaɓe shi na kai, da ni ake lodi, a gama lodi in biyo moto, komi dare komi rana zan basu. ‘Ya'ya mata gare ni, ganin na kai idan na sake su za su lalace, saboda mahaifinsu yana kwance asibitin Gwagwalada, ba abin da yake ce man ki kula da yara, ki kula da yara. Ina kuka ina jinyar shi. Na ce mashi insha Allahu na maka wannan alƙawalin. Ashe ba shi zai tafiya ba ne. Na zo ina kuka ina faɗin ya tashi da mutuwar shi gwammatawa, saboda ina ga kawai ba zan iya ba riƙa waɗannan yaran.
Na zo naƙuda ta kama ni a wurin. Na haihi Suleiman Suleiman wanda ya karɓi sunan baban shi. A wurin ina jinyar mahaifin shi. A haka kanna bayan na haihu an ka dawo da ni gida, wani yadda ya zauna tare da shi. Na zo na yi sana'o'i kala-kala waɗanda na ga ba sa iya riƙe ni, saboda idan zan yi sana'a ba ni neman shawara, ba ni neman taimako ga komi. Ko da wannan icen firiza na sayan na yi jari har Allah ya ɗaga ni. In na yi wannan sana'a na gaba ta iya riƙe ni da ni da yaran, sai in zubar, sai in kwaɗa ma wata, in sha dukan ruwan sama. Sai in ce to ni son na kai yarana in ba su tarbiyya da makaranta, duka ga su nan. Ba su taɓa bistin ba sun ka kirawo ni, na ce masu ba zan je ba. A wannan sana'a in ma ba zan je ba, zan tura masu da kuɗi wanda za su yi lalurarsu. Na roƙi mutumin nan har 100,000, na ce mashi ba na son kasuwa ta ta tsaya saboda lalurar da a ɗauke gare ni. Don Allah ka taimake ni, ko 100,000 ka bani in dinga juyawa muna samun abin da mun kaci.
Ke da ma haƙƙinki ne.
Da ni da haƙƙina ina biyar shi miliyan 1 da wani abu. Ya nuna man da cewa zai tura. Wallahi Anti Maryam, bai tura ba. Haka na ci gaba, sallah ta kama na sake roƙon shi, diyana za su dawo hutu, ban da abincin da zan dafa musu sallah ƙarama. Don girman Allah ya taimake ni ya tura man kuɗi. Ya ce man gobe gobe zai tura kuɗi, babu. Haka ina da firiza, haka na ɗaga firizar na sata a kasuwa, na tura musu kuɗin moto, muka yi hidimar sallah. Na sake kira ne ga rashin lafiya, akwai wata rashin lafiya kwanuka na zo da ita nan ga wuyana. Na ce mashi ban da lafiya, don Allah ya taimake ni da 50,000, ina kuka. Ya zo har gidana ya isko ni kwance ban da lafiya, ya ce zai tura, babu. Na yi kuka, na yi kuka. Wata rana ga su nan, in ba ni da kuɗi shinkafa 600 nake saya, in ce su je su sa a tukunya su samu abin da sun kaci, amma kada in ga sun hita ko ina, su bari zan fita in bubbugo. In je wata rana akwai ɗiyan, akwai yaron yayata da ka taimake ni, wata ran ya baka 2,000, wata ran ya baka ni 3,000, in zo in kawo masu. An gari ya kama na masara in siya, an garin rogo ya kama in siya. Haka na ta tafiyar da rayuwa har tsawon wata 6 da ba ni kasuwa. Na ci gaba da haka. Shi ne na buga, na buga, ina ne zan kai kuka inda za a share man hawaye? Babu. To dama ina sauraron gidan rediyo naku, sai kawai na yi nan. Ko ta wannan da na yi ban yi shawara da kowa ba, wahala ce ta ishe ni. Abincin da zan ba yara babu, kwabo ₦10 ba ni da, na yi rashin lafiya ba kuɗin magani. Gani nan yaro na ya dawo makaranta wani lokaci ba zai hita ba, ƙaramin kenan. Wallahi ya hita bai karya ba, in ɗauki 200 in bashi. Yanzu haka magana da na kai maki ya koyi ɗinkin aikin talkami ya iya. Ran nan da kuka ne ya zo mani, wani ya ɗauke shi ya mai talkami na aiki na ₦6,000, amma 200 ya haɗa shi da ita. Yake kira na don Allah in taimake shi in sai mai kayan aiki, tunda ya iya aiki na ci meka, in sai mashi. Na ce Suleiman, ya ce na ce ka yi haƙuri, ka san ni mai iyawa ce, amma yanzu ba ni da hali neman abun da na ba ku kun ce kuke yi. Su ɗan hajiya sun san da komi sun zo. Kai mutanen shi ya cewa suka yi da ana samun masu iya kula da marayu irin haka, an uba ya mutu ne an ka ce da marayu ba za su shiga wahala ba.
Ƙwarai.
Saboda wallahi baki ɗaya Maryam baya ban kai ba, ko masu uba babu wanda ya kai ga yarana. Kuma nema na ne. Ga su nan na yi sana'a kala-kala sun sani, kuma suna makaranta. Su te makaranta, ni ina nan ina neman masu. Sai dai in ba su cewa su tsaya su yi karatu. A haka muke.
Allah sarki, na ji labari cewa akwai wata jaruma a wannan police station ɗin na Life Camp, CSP Ochanya Anna Ogo, wato DPO na Life Camp ɗin.
DDPO na Life Camp akwai kuma DCO.
Okay.
Eh, shi ma ya yi ƙoƙari gaskiya.
SP Zakari Abdulhamid Muhammad ko?
Shi ne.
Don Allah a tafa musu.
Wallahi ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, don duk zuwan gada na kai ba su taɓa kasawa da ni ba. Kuma shi ya kamo shi da kanshi.
Yawa, ki ɗan mana bayani irin ƙoƙarin da su biyun nan suka yi.
To shi dai DCO ɗin na Labkan, kullum ina zuwa ina same shi.
Saboda mu yaba.
Ya je wurin, ya je wurin, ya tura yaran shi, ya kai sau biyar. Kullum zuwa ake yi, sun yi ƙoƙari gaskiya. Akwai ranar da da kansu suke ba da kuɗi na zuwa sayi ɗin ko za a kama shi, bai zo hannu ba. Sannan yanzu tracking ɗin ma da an ka yi, wallahi DCO ne na wurin.
Wato da sanan shi yake wannan abin.
Ya sani muna, ana kiran shi yana ansawa. Ba a taɓa kira ne ba ya kasa ansawa, sai dai ya nuna masa zai zo, bai zuwa. Ai sun yi interview da shi ya su ɗan hajiyar, kuma sun gan shi, an kai masu da shi. Sun gan shi. Gaskiya alhamdulillahi, da ana samun ma'aikata haka, to gaskiya da ba a ci zaluncin wani ba. Kuma Maryam, na gode, Allah ya wa rayuwa albarka.
Amin ya rabbi.
Ubangiji ya Allah ka taimake ku ga aikinku.
Amin ya
Ubangiji ya Allah, mai wannan gidan rediyo shine Ahmad Isa, Allah shi tsare shi da tsaron shi.
Amin.
Allah shi kare su da su ɗan hajiya da su malam duka da kwa Aminu duka da sauran ma'aikatan wurin nan, da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, Allah shi tsare shi. Allah ka sa ku gama lafiya. Allah ka ƙara ɗaukaka ku, duk wani mai muku zagon ƙasa Allah ka tarwatsa shi. Na gode da abin da kun kai man, yanzu ga kuɗi an tura mu Asma'u. Nawa an ka tura miki a akawun?
600,000.
Ga dubu ɗari nawa?
300.
Ga 300,000, shi ya kama naira 900,000. Yanzu sun ɗauki lamuni ƙarshen wannan watan za su ba da naira 300,000 da nawa?
Za su ba da 300,000.
Da hamsin.
Da
Da hamsin.
Da hamsin.
To.
To don haka Maryam, na gode. Na gode.
Sosai.
Na gode. Ubangiji ya Allah, dukkan wani mai ƙoƙari irin ku Allah ya taimake shi.
Amin.
Allah shi ƙara tsare ku.
Amin.
Allah ya saka muku da alheri. Ahmad Isa, Allah ya albarkaci rayuwar shi. Dan Hajiya, Allah shi albarkaci rayuwar ku baki ɗaya. Ni kuma Allah ka bani ikon da sauran mutane da aka mutuwa ana ban masu marayu a gaban su. Allah shi sa taimakon da Allah ya bani iko na yi, dan ba ƙarhi na ba ne, ikon Allah ne.
Ƙwarai.
Ba gaza ba ƙoƙari na ba ne, Allah ne. Don haka kowa Allah shi bashi ikon da ya riƙe nashi.
Allah. Amin.
Na kuma gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na gode sosai.
Mun gode mama, a tafa mama.
Yawa.
Sannan dan Allah a sake tafa ma CSP Ochanya Anna Ogo, DPO na Life Camp, da kuma SP Zakari Abdulhamid Muhammad, DCO. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wannan ƙoƙarin da CSP Ochanya ana ta yi a matsayinta na uwa da ta ji ta ɗauki wannan aikin kamar nata, Allah ya mata albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Baba, wannan abin da kika fuskanta a rayuwa, kada ki gan shi kamar wani musiba ne ko wani masifa ne ko wani babban abu ne ya same ki a rayuwa. Kin ga wannan abin ya sa ki babu matsalan da za ki fuskanta a duniya nan da ba za ki iya fita ba, insha Allahu.
In Allah ya yarda.
Kuma kin ga fitowar nan da kika yi magana, kin ƙara ma mutane mata nasiha ne da nadama, musamman matanmu masu zuwa su je su yi bara. Wannan abin da ya kamata su ji kunya. Domin in za ki iya yin haka, su menene zai sa su da ƙarfinsu da komansu za su je su ajiye yara a titi, ƙananan yara su suna bara, yara suna bara.
Ban taɓa ba a rayuwa.
Gashi kin yi magana, babu aikin da baki yi ba domin mene?
Babu.
Yaran su samu kyakkyawan tarbiyya.
Ƙwarai.
Su ga yaransu suna titi, gobe ki ji mota ya kaɗe yaro, ko jibi an yi ma yaro fyaɗe, ko an sace yaro. Ire-iren labaran da za a rinka ji kenan ga mabaratan nan a musamman arewacin Najeriya.
Maryam, ko sadaka aka bayawa in ka ce mai in ta cewa na kai ba ni zuwa. Saboda domin idan zuciyata ta mutu a haka, a haka zan ƙare. Ban taɓa ba.
To su ga su can zuciyarsu ta mutu.
Gwamma ko da 1,000 gare ni in je in ce su sai abu su sa shi a tukunya. Ya hima a rayuwa, ga su nan ko su ki tambaye su.
Zuciyarsu ta mutu.
A haka an sun ka dawo makaranta, a wannan lokaci suka yi zuwa shago su koyi ɗinki.
Yanzu duka ɗinsu duk sitayen, yanzu haka wanga sitayen na jikina. Waccan ce ƙarama ce ta ɗinka shi.
Yi magana da abin magana. Ƙarama ce ta ɗinka?
Ƙarama ce Ta ɗinka shi.
'Yar 14n nan?
Ita fa.
Ita ta ɗinka?
Ƙwarai.
Har da su stone stones ɗin nan duk ita ta sa.
Duka. Duka.
Dan Allah ku tafa mata.
Ko yanzu kowane sitayen kin ka kawo ki ba su shi, za su hidda miki da shiya. Duk wadda kin ka ba.
Ah, to. Ashe za mu ta kawo musu kwastomomi kenan.
Wallahi duk wadda kin ka ba.
In Allah ya yarda. Za mu ta kawo musu kwastomomi insha Allahu.
Za su hidda shiya. A haka kuma za su je Islamiyya Asabar da Lahadi.
Allahu Akbar.
Ban taɓa kasawa ba.
In Allah da ba za ki taɓa gaza ba.
Sai dai in tura su su yi karatu ko su je makaranta, ni kuma in hita nema. In sun dawo suna buƙatar abinci, sun san inda za su same ni. Su an so kuɗi su girka su ci.
Baba, ke wace jiha kika fito?
Ni Zamfara ce.
Zamfara.
Zamfara.
Ƙaramar hukuma.
Kan Wuri, ɗan Ƙauran Namoda ce ni. Lokal gwamnan namu na mahaifiyata, amma ni tashin Kan Wuri ce cikin garin Gusau.
Ƙauye fa. Kan Wuri. Ikon Allah. To, kuma daɗin abin shine gwamnan kuma na ƙoƙari, gwamnan Zamfara ma na ƙoƙari.
Insha Allah yana ƙoƙari, sai dai hitina ta haddabe mu ta ɓarayi.
Allah ya taimake shi. Ba damuwa ai komai kaɗan kaɗan ne.
Muna neman taimako da agaji.
Allah zai kawo muku agaji, shi ma Allah zai taimaka masa wannan nauyin da yake kansa, Allah zai sauke masa wannan nauyin.
Allah shi ba shi iko.
Kuma Allah ya ba shi iko ire-iren ku, Allah ya ba shi iko ya tara ku, ya taimaka muku, ya ba ku tallafi.
To Allahumma
Ba ma ku ba, har da matasa duk waɗanda marayu da sauransu, Allah ya ba shi iko ya tallafa.
To ni da yake kin san bana zaune ɗin nan na haihi yarana. Bana iyakaci na garin in shiga in gano yan uwa in dawo, duk yara na haihu wannan ne.
Ba komai baba, in Allah ya haɗa ki da shi ya tallafa miki, ai za ki ansa ko ba za ki ansa ba?
A nan cikin Kado Fish Market. A'a, insha Allah.
A da gudu za ki ansa.
In To yarda.
Allah ya haɗa ki da shi. Allah kuma ya haɗa ki da mutane da yawa, jama'u da yawa da za su taimaka miki su share miki hawaye.
To Allahumma amin.
To mun gode.
Amin, na gode ƙwarai. Na gode, Allah ya saka muku.
Allah ya saka da alkhairi. A tafa musu su koma wajen zama. To, alhamdulillah. Mai police, a ba mu ƙorafi na ɗaya. Na'am.
Anti Maryam, kafin mu je ƙorafi na gaba, kan maganan maman nan, dan Allah ina so in ji wani jan hankali ga mata.
Na'am. Na'am. To.
Akwai matan da suke zuwa suke kawo ƙorafi, Anti Maryam. Ƙorafinsu ba na wani abu ba ne, na mazan ne sun ƙyale su da yara. Wata ma za ki ga yaro ɗaya ne, yaro biyu, akan a zo a tambaye su ba su abin da za su ci, ba su da abin da za su ci. To duk wanda ya ji darasin wannan matan ya ci a ce ya zama mishi wani abu, ba yaro ɗaya ba, ba biyu ba. Matan da suke gida suna ji, duk macen da ta zauna ba sana'a, ba aikin fari ba na baki, dole za ka same ta a cikin kunci na rayuwa. Kin ga na ɗaya ita ba walwala, ba farin ciki, ba jin daɗi, 'ya'yanta ba jin daɗi. Kullum tana jira ne sai abin da aka samu aka kawo mata, ran da ba a kawo mata ba sai dai su kwana haka. Anti Maryam, ɗazu-ɗazun nan akwai wani magana da muka yi da wata mata. Yaron ta shekara 14 yanzu yake aji 3 a firamare. Wallahi Anti Maryam, abin ya ɗaga min hankali. Ya ce ya aka yi haka? Wai ai baban bai bari tana ɗan sana'a, bai bari ta yi sana'a. Kuma sannan ya ƙi ya sa yaran a makaranta. Ba boko ba islamiya, aji 3 nan ma ita ta yunƙuri ta saka yaron a ɗan fafutuka da taimakon da ake mata.
Ikon Allah.
Wallahi mata sai mun tashi mu dage mu nema mu taimaka ma kanmu. Idan mace ta saki jiki yanzu nan akan namiji, ba na ce maza ba sa yi ba ne, amma yanzu maza sun zama abin da suka zama. Mace ya kamata ta tashi kowanne yanzu kalli maman nan da ta sa 'ya'yanta suka yi sana'a. Yanzu akwai wanda zai aure ta, zai auri yaran nan su zama mishi wani damuwa a kai? Sana'an hannun nan sa yaro, yaron wani sana'a ya shekara 14 wai ba sana'an da ya koya, baban bai bashi ya je koyi sana'a ba. Na ce mata kamar yaya shekara 14 aji 3 a primary school. Yara mata shekara 12 ba karatu, ba su ba amma sa su a makarantar ba tukuna, a nan gaba kuma sana'a me suke suna zaune a gida. Wallahi ya kamata mata a dinga duba, kuma maza waɗanda suke nan su suna raye ba su mutu ba, su ji tsoron Allah su dinga sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Amma mata mu ma mu yi ƙoƙari mu dinga neman sana'a, mu dinga sa 'ya'yanmu a sana'o'i wanda wata rana za su taimake mu. Wannan shine kiran da nake so ma mata, Anti Maryam.
Na gode, a tafa Mommy Police.